Su kuma Shi'a me suka tafi akai? Sun tafi akan cewa lalle manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam aqalan wa naqalan ya bar wanda zai jagoranci al'umma. Kuma wane ne? Suka ce Ali bin Abi Talib. Me dalilin ku? Suka ce muna da dalilai da yawa. Babban dalili da duniyar Shi'a ta tafi akan shi shine hadisin Gadir, wanda shi hadisin Gadir hadisi ne wanda ko da yake wasu daga cikin manya-manyan malamai na sunna sun ce dalilin su na cewa ba sahihi ba ne shine dan ba a ruwace shi cikin wato Sahihu Muslim da Sahihu Buhari, ba a ambace shi ba, ba kawo wannan hadisin ba. Sai mu ce maku dama duk hadisin da ba ambata cikin Sahihu Bukhari ba da Sahihu Muslim ba ingantacce ba ne. Kuma wa ya ce? Wace aya ce ta ce in har maganar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bata zo a cikin ta hanyar Sahihul Bukhari ko Sahihu Muslim ba, wace aya ce ta ce ba ingantaccen magana ba ce daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam? In akwai ta a kawo. Babu. Saboda haka ba lalle ba ne. Sannan kuma wani abin ma, ko da Bukhari da Muslim ya rawaice shi, shin wace aya ce ta tabbatar mu da cewa Bukhari idan ya ruwaito abu dukkan shi sahihi ne? Babu. Wace aya ce ta ce mu dukkan abin da Muslim ya ruwaito sahihi ne? Babu. Saboda haka magana a ce wai ba ingantacce ba ne saboda Bukhari da Muslim ba su ruwaito shi ba, wannan magana ce mara tushe, mara tushe. Sannan kuma ta ɓangaren ta wani janibin guda, idan muka lura akwai wayanda manya-manyan wayanda su ake itibari da su a duniyar sunna din sun ruwaito hadisin kuma sun nuna inganci shi, kamar Musnad Ibn Hanbal, Ahmad bin Hanbal kenan. Idan muka duba a hadisi mai lamba 915 da kuma hadisi mai lamba 904 da kuma hadisi na 1242 a cikin Musnad bin Hanbal, duk ya kawo wannan hadisin kuma yana tabbatar da ingancin shi. Kaga kenan a duniyar sunna ma akwai malaman da suka tafi kan cewa wannan hadisin ingantacce ne. Sannan kuma na biyu, Musnad Turmuzi, shi ma musnad ne. Musnad Turmuzi a cikin Kitabul Manaqib ya kawo a hadisi mai lamba 3642, ya kawo cewa ya kawo hadisin kuma ya nuna ingancin shi. Da kuma Sunan bin Majah, Sunan bin Majah a hadisi mai lamba 118 ya kawo wannan hadisin shi ma na Gadir kuma ya nuna ingancin shi. Sannan kuma a Sharh Ibn Abi Hadid a mujalladi na biyu ya kawo a hadisi mai lamba 287 cewa lalle wannan hadisi an yi shi kuma akwai shi kuma ingantacce ne. To kaga kenan cewa magana a ce wai saboda ba bace shi cikin Bukhari da Muslim ba, ba ingantacce ba ne, to wa'annan su ba su san ko kuma ba su san cewa ba. Sannan kuma akwai ma wanda ya inganta hadisin. Za mu ga cewa akwai abubuwa da dama da za mu yi lahazi da su na cewa maganin ma a ce ba ingantacce ba ne san ba ta taso ba. Idan kun ce ba ingantacce ba ne, akwai dalilin mutawatir. Wato idan aka ce hadisi mutawatir ne, shine wanda ya tattara iddatar ruwat, wato marwaitan shi suka taru da yawa, wanda da wuya ne, abu ne mustahil a ce dukansu wayannan mutane sun haɗa kan abin da yake karya ne. To kuma sai aka samu hadisin Gadir, babu wani hadisi a duniyar hadisai wanda ya samu yawan marwaita kamar shi. Inda lokaci zai bamu zan iya zayyano su, sun fi 100 marwaitan hadisin Gadir, kuma akwai su. Sannan kuma yau ta wannan ɓangaren kenan mutawatir ne. Sannan kuma ta wani ɓangaren za mu ga cewa suwa suka ruwaito shi sukat ne. Duk hadisin Gadir wani an wani an wani za mu ga suka ne a duniyar hadisi. Sannan kuma sahih, kamar cikin Sahih Ibn Majah Sahih Turmuzi da kuma Ibn Majah duk sun nuna cewa sanadin wannan hadisin ingantacce ne. Sannan Albani ma cikin littafin shi wanda ya sa suna, ya ce Albani ma yana cewa cikin Silsilatul Ahadis, ya ce Silsilatul Ahadis Sahiha, wani littafi mai a juzu'i na biyu, shafi na 314, 313, ya ce hadisun sahih. Ya ce wa isnadihi, wato wa isnadin wannan hadisin sahihun ala sharɗin Bukhari, a bisa sharaɗin Bukhari. Akwai sharaɗa da Bukhari ya ɗora na cewa he hadisi ya cika wa'annan sharaɗin ya zama sahihi. To a sharaɗin da Bukhari ya ɗora shi, wato Albani ya ce wannan hadisi ingantacce ne a bisa wannan sharaɗin da ya ɗora, ma'ana ya cika duk sharaɗin da Bukhari ya ɗora na ingancin hadisi. Saboda haka shi hadisin Gadir, kila za a ji na ta magana hadisin Gadir, hadisin Gadir yana inganta shi, ya mi ya faru cikin hadisin Gadir? Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam, an ce hajjin wada, wato hajjin ƙarshe ta manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam, ranar 18 ga watan wato Zulhajji, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ko Zulhijja, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsaye da mutane a wani wuri da ake cewa Ghadir Khum, wanda mararraban hanyoyi ne, wanda daga nan ne mahajjata suke komawa kasashensu domin komawa, wato sun kammala aikin haji za su koma garuruwan da suka fito ko kuma a ce ƙasashen da suka fito. To a daidai nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tara sai ya ja su sallah raka'a biyu, sannan ya saka dora wato suradan dawaki ko raƙumma, aka yi wani abu mai kama da mumbari. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hau, ya yi godiya ga Allah, ya yi tahmidi gare shi da tahlili, sannan kuma ya yi huɗuba mai tsawo wadda lokaci ba zai ba mu kawo ta ba. A ƙarshe dai muhallin shahid yake cewa man kuntu maulahu fa hadha Aliyun maula. Aka ce har ya kama hannun Imam Ali alaihi salam ya ɗaga shi sama har sai da ya kasance ya ɗaga shi, sai da ya kasance a bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tana ɗaga haka saboda yanayin yadda ya ɗaga shi, dan kowa ya gani ya shaida cewa ya ce wanda ya kasance ni ne majibincin al'amarin shi, Ali ne majibincin al'amarin shi bayana. Ma'ana al'amarin wanda ya cewa ni al'amarin addinin shi yake ɗauka daga gare ni, to bayan zai ɗauka daga hannun Imam Ali ne. Ko wani kuma lafazin hadisi da yake mutawatir hadis, ko da an samu ikhtilafi a lafazi amma ya kasance ma'ana ɗaya ce, to ana itibari da shi cewa mutawatir. Wata lafazin take cewa Allahu maulai wa ana maulal mu'minin, faman kuntu ana nabiyyu, faman kuntu maulahu fa Aliyun maula. Duk dai ma'ana ɗaya take nufi. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ayyana cewa, sannan abin da zai tabbatar mu da cewa sai aka samu ikhtilafi ɓangaren sunna suka ce ai abin da yake nufi da wannan maula din, maula tana nufin masoyi, duk wanda ya kasance ni masoyinsa ne to Ali masoyinsa ne, wanda hankali ba zai ɗauki wannan ba. Dalili kuma siyaki ko uslubi ta yanda abin ya faru. Ya abin ya faru shine an ce a lokacin ana wani garjin rana ne mai tsanani, manzo Allah ya tsaye da mutane a irin wannan yanayin. Wasu ruwa suka ce kwana 3 ma aka yi a wurin. Ya tsaye da mutane, ya yi huɗu ba doguwa ana ta zuwa saboda mi mutum ya riƙa tuno irin wannan halin ta yadda ba zai manta da abin da ya faru a wurin ba. Ya isar da wannan saƙon. Sannan kuma an ce ba a wurin ba sai da ya umarci dukkan sahabbai da sun Imam Ali mubaya. Mi mubaya take nihi? Mubaya tana nihin sallama al'amari, wato sallam miƙa wuya ga wannan. Idan aka ce wannan shugaba ne, suwana sun mashi mubaya'a, me take nihi? Wato sun miƙa wuya, sun yarda da shugabancin da yake yi, yanzu sun ba shi wuka da nama. Sai wanda manzon Allah ya umarci dukkan sahabban da dukkan ma'aikatan hajjin nan da suka zo wannan shekara sai da suka yi mubaya ga Imam Ali. An ce har mata da bai halasta su haɗa hannu ba, sai da aka kawo wani abu, ƙwarya ko makamancin haka, aka zuba ruwa cikin, Imam Ali sanya hannun shi a cikin ruwan, sai aka kai mata duk wanda ta sanya hannu cikin wayannan ruwan, ma'ana kama ta haɗa hannu da Imam Ali, ta yi mubaya'a, ta mika mubaya'a ta gare shi.
Wannan me yake nuna? Da yake cewa mi bakhin bakhin laka yabna Abi Talib, sabahatal yawm asbahata yau maulai wa maula kullu mu'minin ba'da rasulillah. Kamar a ce barka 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 barka, ko hani'an laka yabna Abi Talib, wato barka barka ya dan Abi Talib, daga yau ka zama shugabana kuma shugaban dukkan wani mumini a bayan manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Me yake nunawa? Maganan maula ta hito hili. Maula tana ne shugabanci ko kalifancin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka wannan dalili na farko kenan, hadisin Gadir, kan cewa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya bar wanda zai jagoranci al'umma a bayan shi. Maganar mu ta gaba za a ji dalilai wanda ba wannan ba na cikar cancantar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya lura da ita da kuma Allah subhanahu wataala suka lura da ita na cewa lallai babu wani wanda ya cancanta da ya ɗauki wannan al'amarin in ba Imam Ali ba a wannan lokacin. Assalamu alaikum.
To insha Allah, a masu sauraron mu, a barkanku da warhaka. Da wannan muka kawo ƙarshen wannan shiri namu. Insha Allah, a Malam Yasir, muna maka fata alkhairi, da kuma ni wanda na gabatar, Muktar Hussein Dukku, sai dai in ce sai mun sadu a karo na gaba insha Allah.